Abu biyu da bai kamata ka roƙa ba cikin rayuwa har abada. Idan ka sake ka roƙi waɗannan ababe biyu, to kai ne sanadin baƙin cikin da zaka shiga, kai ne sanadin mawuyacin halin da zaka shiga. Waɗannan ababe biyu barin su ake, da kansu ne za su zo har a gare ka. Amma idan ka sake ka roƙi waɗannan ababe biyu, to kana sallamawa ne ga rashin girmamawa. Kafin mu ga waɗannan ababe biyu, ga waɗanda ke bibiya ta tun da jimawa, kun ga cewa kalar bidiyo na ya canza, kuma kun ga cewa a yau na kai wajen sati 3 ban ɗaura bidiyo ba, kuma wannan ban yi shi ba haka kawai kwatsam. Akwai abin da ya faru, kuma dole ne a gare ni na canza kalar bidiyo na. Mu je mu ga me yasa na canza kalar bidiyo na, kuma me yasa na yi wajen sati 3 ban ɗaura bidiyo ba. A gaskiya abin da ya faru shine na rabu da kwamfuta ta. Eh, na rabu da kwamfuta ta. Kuma alhali a ka'ida kun san cewa da kwamfuta ta ce nake editing video da nake. Kuma kazalika da watan kwamfuta ce nake ɗaura video na akan YouTube. To sai gashi a yau na waye safiya babu kwamfuta a tare da ni. Ya zan yi? A wannan lokaci ne na fara tunanin ta ya zan yi in ci gaba da kawo muku video, ta ya zan yi in ci gaba da nishaɗantar da ku, domin bai kamata in bar ku ba haka kawai kwatsam ba tare da wani dalili ba. Kuma a kwanakin nan na ga mutane da dama suna subscribe a wannan tasha tawa. Gaskiya wannan shi na birge ni sosai, kuma wannan ne ke bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo akai-akai a kowane sati. Kenan idan kai ma sabo ne a yanzu, kada ka yi jinkiri, danna subscribe a ƙasan wannan bidiyo, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Idan kuma bidiyon ya burge ka, to sai ka danna masa like. To wannan shine abin da ya faru. Kwamfuta ta ce na rasa, shi yasa na yi kwanaki ban ɗaura bidiyo ba, kuma shi yasa na canza kalar bidiyo na. A yanzu kuma ni ne ke ɗaukar wannan bidiyo, ina zaune nan a wani wuri cikin gari ina ɗaukar wannan bidiyo, domin ta hakan ne kawai zan ci gaba da kawo muku bidiyo. Idan ba haka ba, ban da wata hanya da zan kawo muku bidiyo. Amma ba ni kaɗai ne ba, ina sanye da wasu takalmi masu tayoyi, zan nuna muku su a yanzu. Ba sani ban kun gansu, ga sunan ga su ne takalmin da nake saye. Wato za su taimaka min wajen tafiya da sauri da kuma wajen komawa a ɗakina da sauri. Wato irin kalar bidiyon da zan riƙa kawo muku a yanzu shine zan riƙa yawo ne a cikin gari, ina ɗaukar hotunan gari, ina ɗaukar bidiyon wurare tare da waɗannan takalmi nawa masu tayoyi, sai kuma ina muku magana, ina isar da saƙona ta hanyar wannan. Ni ina ganin wannan zai fi min sauƙi sosai, sannan kuma zai taimaka muku wajen gane garin da nake da kuma wajen gane wasu abubuwan da ba ku sani ba. Domin a duk inda nake wurin wani abu wanda ya kamata in yi muku bayani a kai, to zan gaya muku cewa wannan abu ga da shike, ga da shike. Amma idan wannan kalar bidiyo ya burge ku, to ku gaya min a cikin wurin comment, ku gaya min a wurin comment cewa eh, wannan kalar bidiyo yana burge mu. Ni kuma zan ci gaba da kawo muku irin waɗannan kalar bidiyo duk sati in Allah ya yarda. Abu na farko da bai kamata ka roƙa ba a cikin rayuwa shine abokantaka. Wato abokantaka wata aba ce wadda bai kamata a roƙe ta ba. Wata aba ce da ke zuwa a ɗabi'ance, amma idan ka sake za ka roƙi abokantaka, to kana sallamawa ne ga rashin girmamawa. A lokacin da nake yaro, na kasance ko da yaushe ni ne ke zuwa a gidan abokanai na muna fira. Ko da yaushe ni ne a gidansu, amma su ba su taɓa ɗaukar lokacinsu ba wajen zuwa a gidanmu. Ba su ma san inda gidanmu yake ba. Sai wata rana mahaifiyata ta kira ni tana bani nasiha, tana cewa daina zuwa wajen abokanan da ko gidanku ma ba su sani ba. Kun ga wannan magana da ta gaya min, maganar ta shiga cikin zuciyata sosai, maganar ta ratsa min jikina sosai. Duk da cewa a wannan lokaci ni yaro ne, amma na ji wannan magana da mahimmanci sosai, kuma tana ƙunshe da ma'ana daban-daban. Kuma ko wannan haka ne, a koda yaushe ni ne ke zuwa a gidajensu, amma su ba su taɓa ɗaukar lokacinsu ba wajen zuwa a inda nake. Tunda na gano wannan, daga wata rana sai na daina bibiyar su, na tsaya a inda nake. Na gano cewa ba abokanan ƙwarai ba ne ba. A yanzu za ku ga cewa akwai wasu mutanen da kuka sani a cikin rayuwarku, amma Idan ba ku ba ne kuka kira su, ko kuma a WhatsApp misali, idan ba ku ba ne kuka tura musu saƙon farko, to su ba za su taɓa turo muku da saƙo ba. Ba su damu da ku ba, suna rayuwarsu cikin farin ciki ba tare da ku ba. Idan kuka haɗu da irin waɗannan abokanai, to ku san irin matakin da za ku ɗauka. Domin ku ne ke bibiyan su a koda yaushe, kuna a bayansu, amma su ba su damu da ku ba, to wannan zai jawo rashin girmamawa ne a wurinku kawai, amma ba zai taɓa jawo muku wata abokantaka da kuke roƙa ba. Wannan ba zai yiwu ba. Ita abokantaka wani zare ne mai makama biyu, kai za ka riƙe makama guda, sannan shi ma abokinka ya riƙe makama guda. Amma a duk yayin da ka ga cewa kai ne an riƙe da zaren, shi abokinka ya riga da ya saki wannan zaren, to ina shawartar ka ƙara ma ka saki wannan zaren ya faɗo, domin wahala kawai za ka yi daga ƙarshe. Wala nan ga shi ina jin shagon siyayya ne, amma sun liƙe a yanzu domin dare ya yi. Yanzu muna ƙarfe 10 na dare. Abu na biyu da bai kamata ku roƙa ba, ina tunanin ma kun hango ko menene, ita ce soyayya. Babban abin da bai kamata ka roƙa ba a cikin rayuwa shine soyayya. Kuma babban kuskuren da za ka yi a cikin rayuwarka shine wajen roƙon soyayya. Domin a duk yayin da ka roƙi soyayyar wani, to kana jawo rashin girmamawa ne ga wurin wannan mutum. Wannan mutum ba zai taɓa girmama ka ba. Domin kai ne a bayan shi, kai ne ko da yaushe kana bayan shi, wane ina son ka, wane ina son ka. Abin da zan gaya muku a yau shine, idan akwai wanda kake so sai shi bai son ka, ƙyale shi kawai ya tafi. Domin a duk yayin da kuka ce za ku tilasta wannan mutum da ya so ku, to daga ƙarshe zai wulaƙanta ku ne kawai, amma ba zai taɓa son ku ba. Tambayar da ya kamata ku tambayi kanku ita ce, shin kun fi da son ku tsaya tare da mutumin da shi ne ya zaɓe ku a cikin rayuwa, ya ce ku ne yake so, ko kuma kun ƙwammaci ku tsaya da mutumin da ku ne kuka tilasta shi dole dole ya so ku, kuka tilasta shi cewa dole sai ya yi soyayya da ku? Daga ƙarshe sai wannan mutum ya ga cewa bai da wani zaɓi daban, har wannan mutum ya yarda ya yi soyayya tare da ku. Daga ƙarshe ma wannan mutum ma zai iya cutar da ku, domin dama ku ne ke son shi amma shi bai son ku. Akwai mutum miliyar 8 a doron duniya. Idan mutum guda kaɗai ya ce bai son ku, ni a tunanina wannan bai kamata ya dame ku ba. Wannan bai kamata ya sa ku cikin ƙunci ba, domin a ko da yaushe za ku iya samun wanda ke son ku, sannan kuma tabbas ne ma za ku samu. Wannan mutum da ya ce bai son ku, dama tun farko bai dace da ku ba. Alhali a cikin sharuɗɗan soyayya akwai dace a ciki. Domin a duk yayin da babu dace a cikin soyayya, to wulaƙanci ne kawai zai faruwa. Ga wata kalima da nake son ku riƙe a cikin rayuwarku: bi ni in guje ka, guje ni in bi ka. Idan kuka gane ma'anar wannan kalima, to ba za ku sake gudu bayan mutane ba. Za ku gane cewa a duk yayin da kuke gudu bayan mutum, to wannan mutum zai ƙara yi muku nisa ne kawai. Amma idan kuka daina gudu bayan shi, to wannan mutum shi zai neme ku, domin zai tambayi kansa, a'a, to me yasa kowa na bibiya ta amma ban da wane? To a wannan lokaci ne zai fara neman ku har ya zo a gare ku. Wannan ne abai da ma'ana a cikin soyayya. Idan ka nuna so, to kai ba za a so ka ba, amma idan baka nuna so ba, to kai za a so. Ku riƙe wannan a cikin rayuwarku, zai muku amfani sosai.
Akan waɗannan ababe biyu ne na so na waye muku kai a yau. Don haka idan waɗannan ababe sun birge ku, to ku taimaka ku yaɗa su a cikin group, ku taimaka ku yaɗa wannan video a cikin group, ko kuma ku kira wani abokinka ka ce masa, "Yawa ne, ka san da cewa akwai Uzairu da ke video masu amfani akan YouTube? Ina gayyata ka da ka je ka kalla, ka yi subscribe a tashar ɗitai." Gaskiya idan kuka yaɗa wannan video, to zan ji daɗi sosai, kuma wannan ne zai bani ƙarfin yin wasu video nan a gaba.